Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon bidiyo wanda za mu yi bayani dangane da situation ko kuma mu ce market update dangane da Bitcoin. Yaya kasuwar Bitcoin ya take ciki? Me wannan, me zan ce muku, ina muka dosa? Na yi drawing wannan channel ɗin since around a month ago, wanda na zo na ga trending around this place, this place, this place. In kun lura da kyau, muka lura, wato idan na yi zooming ɗin shi haka, zan janyo shi zuwa ga haka. Ko wani ilimi da nake son koyar da ku a wajajen nan wanda is very important. Kun ga abin da nake so ku fara base ku fara gani shine wannan this 4 hour. Muna kan 4 hour time frame ne. Wannan idan na zo na ƙara shi zuwa haka, kun ga wannan abin da nake nufi shine wannan touch ɗin da ya zo yi na nan wajajen, wato wajen wannan shine wannan touch ɗin da wannan ya zo yi. Another thing kuma da ya touch shine wannan. In kun lura, ai ban zo na taɓa wannan ba, kuma ban zo na ce wannan ba, kuma ban zo na ce wannan ba. Sannan nan wajajen da kuke gani wajen nan, zan zo muku bayanin shi yanzu insha Allah. So wannan shine kuma touch na ƙasa, shi wannan shine touch na biyu na ƙasa, wanda a lokacin da ya zo na shine yake 29,000. Kun ga gashi nan wajajen. So abin da na kula da shi ne shine tunda na ga yanayin situation na Bitcoin da yake shiga wannan abun, so alal haƙiƙa na yi taking advantage ɗin wajajen nan. In Bitcoin ya zo ya sauko, da na yi drawing channel ɗina, na ga irin yadda kasuwan ke tafiya, sai na zo na ce, "Let me draw my channel." A lokacin da na yi drawing channel ɗina, sai na sa shi a ƙasa, sannan kuma na sa shi a sama. Lokacin ina ga abin ya zo zuwa around this place ne, saboda na zo 4 hours, sai na zooming kamar yadda nake nuna muku a yanzu. Na yi zooming time frame ɗina, ina ga yanayin kasuwar. To idan kasuwar ta taho sama, ba na focusing akan cewa zan yi selling ɗin Bitcoin, because Bitcoin is not in mood of selling at all. Mun san cewa abin da ya affecting Bitcoin shine news, abin da ya danganci China da irin su wato Elon Musk da yake yin maganganun shi dangane da wato Bitcoin, idan ya sa ya tashi sama ko kuma karyewar shi. So abin da na focusing akan Bitcoin shine I will just be taking advantage of buying. Abin da nake taking advantage shine buying. A koda yaushe in ga ina buying wato cryptocurrency shine Bitcoin ɗin BTC, wanda ne taking advantage. Remember, Bitcoin is the father of all altcoins. Dukkan what altcoins, irrespective of za ku ga cewa wani coin ɗin ya zo ya fi Bitcoin tsada ko wani abin, a'a, ba wannan ba ne ba. Bitcoin is the first token da aka fara yin shi, wanda yake ya ci sunan shi a matsayin wato coin, wanda duk wani abu da za a zo a yi nan gaba, kowane kalan coin ne, yana bayan Bitcoin ne. Saboda mene? Dole dai technology ɗin guda ɗaya ne, wanda dole a cikin shi aka fitar, ake ƙara kwaikwaya domin a samar da wani technology ɗin dangane da coins ɗin. Ko waɗannan Binance ɗin nan da waye da waye, kowanne ya dogara ne da Bitcoin ɗin nan. Babu wata exchanger yau da za ta fito sunanta exchanger ba tare da ta sa Bitcoin ba, ba zai yiwu ba. Saboda API ɗin na Bitcoin shine ya mamaye dukkanin komai da yake kan wato rayuwar cryptocurrency. Ku sa wannan a ranku. Kada ku zo ku ce na ga wasu sukan yi irin wannan kaɓas, ce akwai wani coin da ya fita ya zo ya fi Bitcoin, jama'a kun gane, wannan ya zo zai fi Bitcoin. Duk wani coin da kuke gani koma bayan Bitcoin. Ina so mu nanata muku wannan magana, ku tsaya ku fahimce ta da kyau. As a trader, na riga na san wato abubuwan trading ɗin nan, na yi going through this trading, na yi bibiye su, na bi manya-manyan professional traders akan abubuwan da ya danganci wato cryptocurrency. Na sami ilimi daban-daban, kuma sannan na yi bincike online, na san abubuwa, na yi deep samu knowledge akan wato cryptocurrency sosai da sosai. So duk wani abu da zai zo koma bayan Bitcoin, in yau Bitcoin zai appreciate ya kai wani mataki, to ina mai tabbatar muku da cewa dukkanin ƙananan coin ɗin da suke bin shi a baya, abin da ya ɗauka daga BNB, a Ethereum, a su Bitcoin Cash ɗin nan da sauransu, dukkanin waɗannan abubuwan, to ina mai tabbatar muku da cewa su ma insha Allahu za ku sun yi appreciate. In yau Bitcoin, rayuwar Bitcoin za ta sauka, to dukkanin waɗannan abubuwan za su sauka. Shi yasa ba kuke ganin cewa dukkanin kowace ƙasa idan ta tashi affecting ɗin cryptocurrency gaba ɗaya entirely, ba su so su ce sun yi avoiding ɗin cryptocurrency ba. They will either, abin da za su ce shine ko dai su ce sun yi banning ɗin Bitcoin a ƙasarsu, ko kuma su ce ba su yi accepting Bitcoin a matsayin abin da za su rinka amfani da shi ba. So wannan shi yake janyo dalilin da za ku ga abubuwa suna dropping, komai ya rinka yin ƙasa, abubuwa su rinka faɗuwa, ta dalilin wato the father of all coins, which is Bitcoin.
So abin da nake so muku bayani a yanzu ba wannan shine a kusa a ranku cewa abin da na muku bayani din a yanzu shine daidai akan wato Bitcoin. Duk wani abu da za a zo a ƙara muku bayani dangane da wani abu, wai wani abu ya zo ya fi wannan, a wannan duk ku share su a gefe. Saboda menene? Bitcoin is the father of all altcoins. Duk wani altcoins yana bayan Bitcoin ne. Ina fata an fahimta. So now, da lokacin da na ga na yi drawing ɗin wannan channel ɗin shine a duk lokacin da na ga cewa wato a nan wajajen da na ga nan wajajen ya zo wajen nan, ban a tun in kana kan future trading zaka zo ka sell ne. So ban yi ba, na ƙyale kasuwar ne ta ci gaba da tafiya, ban yi mata komai ba tun lokacin da na taking advantage a nan wajajen da na ce let me buy. Da ya zo nan wajajen da na ce let me buy, lokacin tun ina drawing wannan channel ɗin, tun wannan channel ɗin ne, if I could remember, tun ina drawing ɗin wato wannan channel ɗin ne. A lokacin da naga an fasa wannan channel ɗin, ya fasa, ya ƙara forming another channel, naga zai ƙara forming another channel, da ya zo nan wajajen ya zo around 30,000, na yi buying Bitcoin wanda ya yi appreciating, ya zo irin around this place, na fita da profit ina. Lokacin da ya je 30 something US dollars, na fita da profit ina. Yawancin duk waɗannan buying ɗin ina yin su based on spot trading ne. Ina fatan an fahimta, akan spot trading ne yawanci nake wannan buying ɗin. So now, abin da nake so in ƙara muku bayani shine kada ku rinka taking advantage na selling Bitcoin. Bitcoin ba lokaci bane da ya kamata mutane su rinka selling ɗin shi, lokaci ne da ya kamata ka siya, either you are going to hold it or you are going to trade it. So nan wannan da nake so muku bayani shine wannan is a good point wanda a lokacin da Bitcoin ya zo nan wajajen, kun ga in da a ce you are a trader, idan har zaka shi yasa na faɗa muku a Bitcoin ba na taking advantage of selling. Inda ina yi a nan wajajen, kun ga ai ya zo ya taɓa wannan line, inda na yi sell me zai faru da ni? Kun ga zan yi blowing da account ɗina a wannan tafiyar da aka yi kenan. To that's the point, abin da nake so ƙara muku fahimta kenan. Bitcoin is not in mood of selling. You will focus on buying, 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 buying. Don't sell Bitcoin. That is it. Kada ku rinka sayar da Bitcoin. Bitcoin a duk wannan abubuwan da muke shiga, mu mun san me yake faruwa akan wannan news ɗin da sauransu da abubuwan da suke tafiya dangane da Bitcoin. Shi yasa we are not selling. Abin da nake yi shine I will buy it. Kun ga a nan wajajen, inda da a ce ina bin trending din wannan trend line ɗin a matsayin rinka focusing akan selling, kun ga da yazo nan wajajen ai zan yi selling ne with expected of zai ƙara dawowa nan, which is totally wrong. A nan wajajen na zo na ɗebi wannan kayan, in faɗa muku gaskiya, a nan na ɗebi wannan Bitcoin ɗin, na zo na ɗibe shi a nan wajajen, wanda duk wannan tafiyar da kuke gani har yanzu ina cikin shi, ban fita ba, because of da na ɗibe shi a nan, daga Bitcoin ɗin ya zo ya karye a nan, na fita da profit, although na fita da profit of course, amma da na ga wannan channel ɗin ta yi break out da wannan candles ɗin, a lokacin da na ga wannan ya ƙara dawowa akan wannan line da wannan ya zo ya taho, sai lokacin aka shammace ni wannan fitar ta zo. In ba a manta ba, lokacin da ya wannan fitar ya zo ya zuke candle ɗin ne ya daida wannan wajajen, saboda ni na san chart ɗin, ina kallon shi, na san duk me ya faru a wajajen nan. Da ya zuke da wannan, sai na narka mai buy. Sai da na buy, to duk wannan tafiyar nan da aka yi gaba ɗaya ban yadda na saki Bitcoin ba. Up to now that I'm telling you, duk wannan tafiyar nan ban saki Bitcoin ba, ina nan na holding ɗin shi. So now, ga masu ƙarfi waɗanda suke iya siyan guda ɗaya, ni inda da ce ina da ƙarfin da zan siya yau guda ɗaya Bitcoin ko guda biyu ina trading ɗinsu, so zan rinka samun alheri sosai da sosai, zan rinka samun kuɗaɗe ba ƙananan kuɗaɗe ba. So amma kuɗin, ko da ina da kuɗin guda ɗaya a yanzu, shine na je na yi investing akan other coins waɗanda they are good, waɗanda na yi investing akan su. So irin wannan trading da nake samu ne in ɓata wa kaina lokaci in rinka yin shi ko da yaushe ina ɗaki na, ina yin amfani a taking advantage ɗin kasuwa in samu profit. Ina trading based on yadda nake trading forex ne. Zan tsaya in kunna kwamfuta na, in bi trading, in bi line trading, in rinka aiwatar da trading ɗina. So abin da nake so muku bayani a nan wajajen shine bari na muku analysis dangane da wato Bitcoin ɗina, which is the purpose of this trading. Wannan na ƙara muku ilimi ne dangane da abin. In kuka duba nan wajajen, duk waɗannan point point ɗin da ne, wannan, wannan da wannan, wannan wajen shine breakout ɗin da muka fara samu, wanda ya taho izuwa nan. A nan wajajen ya breakout ya yi sama, inda ya dawo ya ƙasa, ga kuma inda ya dawo. Kun ga saboda asalin abin da na rubuta ne abun nan a wajen nan is a very important place. Duk wajajen nan da na rubutu, ku faɗa min inda Bitcoin did not wannan follow the line ɗin. Duk inda na rubuta a nan, Bitcoin sai da ya yi wasa a wajen kafin ya wuce wajen, which is abin da nake so nuna muku shine a nan wajen is a good point waɗanda we cannot avoid it.
Ba za mu yi avoiding ɗin waɗannan point ɗin ba. Duk point ɗin da na yi shi a nan, kun ga nan da ya zo ya wuta a nan wajen, saboda respecting ɗin wannan abin da na zana, ai da ya yi sama ɗin, gashi ya dawo, da ya dawo abin. Saboda abin da nake nuna muku da is a rejection point waɗanda duk in ba manta ba, akwai wani abokina wanda muka fara harkar crypto ɗin da shi, lokacin da na dinga mai bayani a ɗakin nan nawa, inda na dinga mai bayani cewa Bitcoin ko yaya ne zai ya yi respecting lokacin da zai draw ɗin wannan line ɗin. Muka dinga magana da shi, yana ce min a'a. So I believe zai kalli wannan bidiyon kuma zai ga abin da nake faɗa mai a yanzu, which is this point. Saboda wannan point ɗin na zana shi tun kafin ma wannan dogon line ya zo ya bayyana, wanda na ce mai duk tafiyan da Bitcoin zai yi sai ya zo ya respecting wajen nan. Kuma gashi in ka duba the last candle ɗin nan, gashi nan wajajen, bari na nuna muku shi. Yawwa, which is this one. Kun ga shi ɗan siriri da ya zo daidai kan layin. Kun ga da ya zo ai ya zuƙe ne, sannan ya kasuwar ta ƙara canza direction, ta tafi sama, sai ta tafi sama. Kuma ku duba nan wajajen ma don za ku gane abin da nake muku bayani. Kun ga nan wajajen da wannan dogon candle ɗin shi ma ya tafi ya sama. Kai, shi yasa da zai nake faɗa muku jama'a, ku samu ilimi dangane da wannan. In dai ka samu ilimi dangane, wallahi duk waɗannan abubuwan da nake nuna muku duk na ɗebe su ne ilimin na a forex trading. Forex trading shi ya bani wannan ilimin abubuwan nan da yasa nake ƙara ganewa kasuwan. Wallahi ina samun alheri fiye da yadda kuke zato dangane da Bitcoin. In dai har zan sa kuɗi yau in yi trading Bitcoin, ina samun alheri. Saboda mene? Yana respecting duk wani abu da na drawing ɗin shi. Ku duba abin da ya faru a nan wajajen, wannan candle ɗin, ku duba yana zuwa shi ma ya taɓa shi, ai rejection ɗin gashi nan, amma a nan ai bai shigo cikin layin ba, amma da ya break up ya yi sama ɗin nan, ko duba ko nan wajajen, sai da ya dawo kan wajen, sai da ya zo shi ma ya bayyana da irin wannan abin da ya faru a nan. Kun ga nan ai ban yi shi ba a nan wajajen, saboda me? Nan wajajen ba wani point ba ne da yake nuna is a reasonable point wannan wajajen. So amma a nan da na sa shi, inda da a ce zan ƙara zooming ɗin shi zuwa nan, za ku ga abin da nake faɗa muku. Kun gan shi? Kun ga abin da nake faɗa wannan, sorry, kun ga wannan wajen? Kun ga rejection ɗin? Kun ga wajen nan shine rejection ɗin da ba za da ya kamata ku san su. Kun gan su, ga su nan, ga wani nan, nan ma kuma ga wani nan, shine wanda zai zo ya bada a nan wajajen. So what we are expecting is that kun ga tun da na sa wannan abin, kun ga duk wannan abubuwan duk sun faru ne kafin Bitcoin ya zo wajen nan, which is zan ci gaba da following ɗinku, in rinka updating ɗinku based on this candles ɗin nan, domin ku rinka ganin abubuwa. Insha Allah zan rinka, ba zan yi ƙasa gwiwa ba, zan ƙyale wannan chart ɗin ga duk ko da yaushe da za mu rinka yi domin ku rinka ganin abu. Zan rinka ƙyale wannan chart ɗin wanda insha Allah in dai Bitcoin ba wani news ba ne zai karyar da shi yayo ƙasa, to bana expecting Bitcoin zai yo zuwa ƙasa. In ku zai breaking ɗin this place ya ce zai yo ƙasa, so ya dawo nan wajajen, sannan za mu expecting Bitcoin ya ƙara yin sama, so ya ƙara zuwa nan wajajen, ya ƙara bada ɗan another rejection zuwa nan ɗin, sannan mu expecting ɗin shi zuwa ya yi sama. Saboda na san cewa in ya tashi irin wannan shoot ɗin da ya yi a nan wajajen, irin abin da zai bayyana kenan a wannan dogon candle ɗin da nake faɗa muku. Ko da zai yi wasa Bitcoin a nan wajajen zai yi shi. Idan ku yi shi a nan wajajen ya yi haka ya haka, to zai ƙara tafiya ne sama. To illa masha Allah, insha Allah sai mun koma all time high ɗin da muka baro akan Bitcoin, which is 60 something thousand US dollars. Kun gan shi? Sai mun koma insha Allah 65 to 60,000 US dollars ɗin in dai har zai yi abin nan insha Allah. Wai shi ma gaba idan muka samu wannan rejection, zan zo in yi mana bidiyo dangane da shi yanda kuma za mu drawing another chart ɗin da zai bamu a perfect akan wato wannan abubuwan. So insha Allah bana so bidiyon ya tsayi, a nan zan dakata. In the next video, insha Allah, we continue with the update akan abubuwan da suka danganci wato cryptocurrency na. Idan har kana so ko da shekarun ka samun ilimi dangane da wato waɗannan abubuwa da muke koyarwa, zaka danna alamar subscribe na wato wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan wasu information namu za ka rinka samun rasu right away ta inbox ɗinka. So da wannan nake cewa sai an jima. All trading, goodbye and happy trading. Bye bye.